Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Gilas ɗin Guruntum kaɗai sai ya kada gwamnatin Abba Kabiru Yusuf. Masu zagin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum akan Sheikh Lawan Abubakar Triumph, ku ji wannan saƙon na Sheikh Sani Isa. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya magantu sosai akan ƙadiyyar da ke faruwa a Kano akan Sheikh Lawan Abubakar Triumph da kuma 'yan ɗariƙa da kuma 'yan ɗariƙar Kano da gwamnatin Kanon gaba ɗayanta. Inda ya yi lakca mai taken Triumph kawai, wanda wannan lakcar akan abin da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin ya faɗa akan ta yi ta gaba ɗayanta. Wanda ko shakka babu ya feɗe gaskiya akan abin da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin ya ce kuma yake nuni akan haka. Wanda wannan lakcar ko awa 24 ba ta yi ba ta samu makallata miliyan 1 a shafin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ɗin, saboda an saurari jawabin nasa, ba ga 'yan ɗariƙar ba, ba ga 'yan izalar ba, ba ga 'yan gari ba. Inda bayan wannan lakcar tasa mutane suke ta maganganu a kai, musamman 'yan ɗariƙar, sai dai kuma mabiya tafiyar Kwankwasiyyar. Wasu daga cikinsu ba su ji daɗin abin da ya ce a kan gwamnatin ba, da ya ce kotu ce ta ba Abba Kabiru Yusuf gwamna. A kan wannan suka dinga surfawa Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum zagi kamar ba malami ba. Sai dai yanzu Sheikh Sani Isa ya magantu sosai haɗe da zazzafan martani kan cewar shekarar 2027 Abba Kabiru Yusuf ba zai koma mulkin Kano ba, duba da irin zagin da 'yan Kwankwasiyya suka yi wa Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, inda ya ce muddin Kwankwaso bai koma tafiyar APC ba, to ko shakka babu Abba Kabiru Yusuf ba zai koma tenuwarsa ba. Inda yanzu Sheikh Sani Isa ya kace-kace da 'yan Kwankwasiyya, inda ya jaddada cewa gilas ɗin Guruntum kaɗai sai ya kada gwamnatin Abba Kabiru Yusuf. Ga kuma furucin nasa, ku saurara.
Suka fake ƙarƙashin gwamnatin Abba Kabiru Yusuf suke zagin Malam Guruntum saboda ya yi wa'azi kan abin da ya shafi tafiyar, kan abin da ya shafi rikita-rikitar da ake dangane da Malam Lawan. To lalle ko shakka babu waɗannan da suka yi zagin nan ba na zo ne in rama wa Malam Guruntum zagi ba, amma lallai muna so mu tabbatar muku da cewa kamar yadda kuke jin cewa kun shirya kare 'yan siyasar ku waɗanda ku karnukan su ne, to lallai abin da muke so mu tabbatar muku da shi shine a yadda kuke ganin cewa kun shirya kare waɗannan 'yan siyasan naku, to haka mu ma malaman mutum daga farko zuwa ƙarshe ba ma buƙatar sai wani malami ya ce ko sai ya nuna mana ɓacin ransa dan an zage shi. Matuƙar kun ci mutuncinsa kun zage shi, za mu mai da martani daidai gwargwadon irin martanin da ya kamata mu mayar muku. Na farko, waɗannan da suka yi zagin nan muna so mu gaya musu zagi bayi da makaranta. Shi zagi kowa ya iya a tasha, an ma fi koyar zagi a tasha. Domin kana son ka kware a zagi, to kurin ka je tasha kai sati ɗaya kana zama. In dai kai sati ɗaya a tasha kana zama, to ka gama kwarewa a zagi. Ko kuma ka koyi zama, ka dinga yawan zama rumfan mai shayi, to ko anan kake yawan zama zaka kware a zagi da sauransu. Kaga wannan ba makaranta ba ce. Kuma wannan ya tabbatar mana da a umarnin mai gidansu da awar mai gidansu Kwankwaso, wanda ko mai gidanku Kwankwaso, wanda dama ya ce idan malami ya hau mumbari ya faɗi maganar da bata yi musu ba, to su kuma za su sa yaransu su kuma su ma su hau mumbarinsu ko su hau abinsu na siyasa, su ma su rama zagi ta uwa ta uwa. To ko shakka babu abinda ya faru ɗin nan tarihi ne ya maimaita kansa. Abinda Kwankwaso ya faɗa shine yan Kwankwasiya yanzu ka fito suke yi na zagin Guruntum na ci masa mutunci. To mu ba zagin ku zami ba, abinda za mu gaya muku domin mun mayar muku da zagi, to ai dama ku ba ku san waɗanda suka yi zagin dukkanin su babu wanda ɗaya a cikin su ya san darajar ubansa. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ja kunnen sahabbai dangane da zagin juna. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya musu ya ce idan mutum ya zage ka, kai kuma sai ka rama, ko dukkaninku kowa ya zagi mahaifinsa. To kun ga kenan idan kuka zagi ko in kuka zage mu sai muka rama, dukkaninmu Mun zagi mahaifinmu, kuma duk mai zagin mahaifinsa la'ananne ne. Kuma wannan zagin da kuka yi wa Guruntum shi yake nuna cewa ba ku gode ba, ba ku yi alasan barka ba da wahala da mahaifinku ya sha wajen ƙoƙarin ganin ya auro mahaifiyarku duk rana, duk ruwan sama, haka ya bi dare ya yi ƙoƙarin ganin ya auri mahaifiyarku, ya kawo ta ya ajiye, kuka zo ta fuskar aure. Haka ba ku gode wa ita mahaifiyar taku ba ta fuskar ta ɗauki cikin ku wata 9, ta zo ta haifo ku, ta sha wahalar naƙuda, ta sha wahalar shayarwa, amma ƙarshe kun saka mata da zagi, kun saka mata da la'ana. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya zagi wani sai wancan ɗin bai rama ba, to shi ɗayan ya zagi mahaifansa. To kun ga kenan ashe ku ɗin kun cika masu zagin mahaifanku ne, kuma zai zama abin Allah wadai a ce duk wannan wahalar da mahaifa suka yi a gare ku, amma ƙarshe abin da za ku saka musu da shi shine ku zage su saboda wani ɗan siyasa wanda abin da zai baku ba zai muku maganin yunwa ba bare kishirwa, wanda a yau in ya sauka daga kujerar mulki shekara 4 yayi yawa, duk abin da kuka samu kun koma abin tausayi, kun koma abin nunawa a unguwa. To shi yasa mu ba zagin ku za mu ba, domin mun san cewa a cikin ku wallahi wani da a faɗa masa magana guda ɗaya kan gwamnatin Abba Kabiru Yusuf a ce watakila ba za ta koma kan kujerar ba, wallahi tallahi gwara ka tattara iyayensa gabaki ɗaya, in ma sun mutu ka ce mara suna wutar jahannama, shi yafi masa sauƙi, shi yafi jin daɗi a ransa sama da ka ce Abba Kabiru Yusuf ya gaza ya kasa ba zai kai labari ba. Kuma dole mu gaya muku, duk gwamnatin da ba ta ganin kimar masu furfura, domin ko da kuna ganin Guruntum ya faɗi abin da ya saba wa aƙidar ku, ya faɗi abin da ya saba, domin ba maganar aƙida ba ne, magana ce ta ya soki gwamnatin ku. Kuma na rantse da Allah, da yawa waɗanda suka yi zagin nan ba sun yi zagin ba ne don kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi zagin ne don kare mutuncin Abba. Kuma zai zama abun kunya ka fito ka zagi malamin da ya yi wa'azi ya gama kurin don kare mutuncin gwamna, don kare mutuncin ɗan siyasar da kai ma zai gama amfani da kai kamar hankicin da yake share majina ne, gobe zai ta kai ba da kai yake yi ba. Saboda haka kuma abin da Malam Guruntum ya faɗa gaskiya ne, na cewa kotu ta yi muku rana, ni ma bara in maimaita, kotu ta wa Abba rana da shi da mataimakinsa. Ba ma kotu ba, gwamnatin Tinubu ma ta muku rana. Domin gwamnatin Tinubu da ta ga dama ta zura alƙalai ido, ta ƙyale su su yi abin da suke ganin zai burge gwamnatin, wallahi da ba za ku samu mulkin ba. Kuma ai ta bayyana ya nuna tauhidin naku ma na ƙarya ne. Yanzu ne kuke magana tauhidin da kuka ga mulkin na hannunku. Mai yasa lokacin da ana kotun koli da aka zo aka ce ku yadda za ku dawo jam'iyyar APC sannan a bar muku kujerar Abba, inda kun cika masu tauhidi sai ku ce ba za ku yadda ba domin Allah ne mai ba da mulki. Amma saboda kun rena wa kanku hankali, yan tauhidin ƙarya ne ku, me kuka ce a lokacin? Sai kuka yadda cewa za ku koma APC. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa rawar kafar da madugunku yake yi ne ya koma APC ne saboda wannan kujerar. Kuma in kun isa, ni na kalubalance ku tun daga kan Kwankwaso zuwa kan Abba da duka waɗannan waɗanda kuke zage-zagen, in kun isa kada Kwankwaso ya koma APC, dan Allah kar ya koma mu gani. Wallahi ku gani tun ƙarfe 9 na rantse da Allah za a yi muku kayin da Abba da kansa zai daga waya ya kirawo wanda ya kada shi ya ce masa excellency, ya ce masa ina maka congratulation. Yadda Kwankwaso ya ɗaga waya ya kirawo Malam Ibrahim Shekarau 2003, wallahi sai kun yi haka, sai Abba ya yi wannan. Sannan gaba ta biyun ƙarshe, waɗannan marasa kunyan suna cewa 'yan izala tsirari ne. Kun manta 'yan izala kuka ce su ne suka kafa gwamnatin shekaru 2023? To tarihi zai maimaita kansa 2027 in Allah ya yarda. Duk duniya, duk Kano, kowaye da Kano da wajen Kano an yadda 'yan izala su ne suka ba da kaso mafi tsoka a gwamnatin Shekarau. Shi yasa ma Shekarau har ya gwamnati ya sauka akwai malaman bid'a da yawa da ba sa shiri da Shekarau, saboda mai gwamnatin sa ana ganin gwamnatin 'yan izala ce. Ko kun manta da wannan? Kuma ta kai da ya faɗi zaɓe, kamar yadda kuke cewa 'yan izala sun kasa kawo ta kai, a cikin 'yan izalan akwai waɗanda Shekarau yawa ba daidai ba, ba sai na kama sunansu ba, waɗansu kwamishinoninsa ne waɗanda da su ɗin aka yi amfani aka kada gwamnatin ta kai a lokacin. Amma tun da kun ce haka, tarihi zai maimaita kansa in Allah ya da kai mu 2023, 2027 kai. Sannan magana ta ƙarshe, Guruntum da kuke zagi kuke ci masa mutunci, ba wai gwamna ba, wallahi shugaban kasa ma ya fi ƙarfin Guruntum a zagi Guruntum saboda siyasar shugaban kasa. Domin Guruntum, gilas ɗin Guruntum kaɗai ya cire shi ya ajiye shi a gefe, Abba ya tsaya a gefe, iya tabarin Guruntum sai ya kada Abba. Tabar gilas ɗinsa kaɗai wallahi sai ya kada Abba. Domin gilas ɗin Guruntum kaɗai ya fi Abba supporter, ya fi Abba followers. Mutumin da yanzu a social media ana lissafin a waɗanda ake saurara babu kusan malami sama da shi, ina jin kusan shine na biyu ko na uku a whole Nigeria ake magana. Shine saboda wannan lalataccen siyasar taku za ku zo ku zage shi. To na rantsi da Allah, wanda ya zagi Guruntum ya sani ubanka ne ka zaga, wanda ya auro mahaifiyarka da mahaifiyarka da ta ɗauki cikinka wata 9 ta haifo ka, su ne baka gode ba, su ka zaga, su kala ana. Ba in ji ne ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Domin koda kuna rai cewa wai kare Annabi ne yasa kuka zage shi, koda Yahudawa da suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama lan tadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, Allah ya ce tilka amani yuhum qul, ga ya musu hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku zo da hujja. Zamanin Annabi ma da Yahudawa da Nasara suke ja da Annabi, Annabi ya ce ku kawo hujja. Ballantana ku karan kadamiya waɗanda ba a ta taku, an kawo muku dalilai, hujja za ku ce a kawo, amma a wayi gari a ce wai a tafiyar Kwankwasiya, a tafiyar Abba, wai wani a biya shi ya zo ya dinga kukunduma Guruntum ashar. Wallahi kun faɗa cin ƙarfe 9. Kuma na faɗa na maimaita, ba wai Guruntum ba, Guruntum kam dama ba ɗan siyasa ba ne. Kuma Guruntum yana ɗaya daga cikin malaman da hatta 'yan social media da suke zagin waɗansu malaman da suke shiga harkar siyasa, Guruntum ya ciri tuta wajen ba ruwansa da maganar siyasa. Amma yau an wayi gari Guruntum ne za ku ɗauko maganarsa ku siyasantar da ita ku dinga zagin sa. To wallahi na rantse da Allah, ko yanzu in an isa a ɗauki gilas ɗin Guruntum a saka a gefe, a yi zaɓe na gwaji a gani, a sa Abba a gefe, Abban ya tsaya da kansa, wallahi gilas ɗin Guruntum wallahi sai ya kada shi. Saboda haka kun wa kanku baya ba zani. Kuma Allah kai mu 2027, kuna ƙara wa tarawa kanku makiya ne waɗanda za a haɗa kai da su a kada ku. Kuma in Allah yadda Abba ya faɗi ya ci ƙasa ba zai kai labari ba. Masu zagi kuma ku yi ta zagi, ni ba biya na ake ba nake faɗan wannan maganar, ko biyan ku ake yi. Ni ko ina yi ne da zammar ina jin cewa in dai dan Allah nake, ina yi ne dan in kare addini na. Kuma in dai dan Allah nake, ina tabbatar da cewa Allah zai bani lada, domin Allah ba zai zalunce ni ba. Amma ku yau Abba in ya daina biyan ku, wallahi tallahi ba za ku kare shi ba. In ya ƙwace mukaman waɗansu daga cikin ku, saboda haka wallahi ba za ku kare shi ba. Shi yasa kaga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata akan ku, wanda duk yayi hijira dan Allah, dan ma'aikin Allah, to ladan hijirarsa na ga Allah ga ma'aiki. Wanda ya hijira dan duniya ko dan wace mace da zai aura, to Allah subhanahu wataala ya ce zai samu duniya din, ko kuma zai samu macen ya aura, ko in ma bai aure ta ba, amma Annabi ya ce fa hijratuhu ila ma hajar ilaihi. Ladan kuna nan ga kare Abba, ba ga kare Annabi ba. Ƙarya kuke makaryata. Kuma Abba ya faɗi zaɓe, kuma ba zai ci Kano 2027 ba in Allah ya yarda. Kuma wallahi za mu nuna muku mu yaya ne. A ƙarshe ina kira da yan ahlus sunna, dan Allah, duk ɗan ahlus sunnan da ya damu da addininsa, da ya damu da sunnarsa, dan Allah ku yi rijista. Waɗannan sai mun gwada musu mu suwaye, sai mun maimaita muku abin da ya faru a 2023 in Allah ya yarda.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na Sheikh Sani Isa ga gwamnatin Kano da 'yan Kwankwasiyyar. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.